Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri mai suna The Focus. Yau ina tare da wani sabon bako wanda ya tattaki tun daga garin Kano har ya zo zuwa ga Jos domin ya bamu tarihin rayuwarsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, wannan bako dai da muke tare da shi yanzu zai sanar da ku sunansa kuma ya gaya muku inda ya fito.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu, wa alaikum salam.
Ni dai sunana Muhammadu Awwalu, amma an fi sani na da Alhaji Buba Mai Kuɗin Daɗin Kowa. Wani series da ake gabatarwa a wani gidan talabijin na Arewa 24. Wannan shine sunana. Sunana na gaskiya Muhammadu Awwalu. Sunana da aka fi sani na da shi a faɗin duniya Alhaji Buba Mai Kuɗin Daɗin Kowa.
To jama'a, kun ji, kuna tare da Alhaji Auwalu, wato Alhaji Buba Mai Kuɗin Daɗin Kowa. To alhamdulillah. Alhaji Buba, masu kallon mu za su so su san wato cikakken inda ka tashi da kuma inda kake da zama a yanzu.
Eh, ni gaskiya ainihi na ni mutumin Bauchi ne. Bauchin ma Gamawa Local Government, akwai wani ɗan ƙauye Gwalalo. An nake. Amma inda na girma na yi rayuwata shine nan Kano, a nan unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. A nan na girma, a nan na yi rayuwata, a nan na yi firamare, kuma muka tashi daga nan muka koma nan Mariri, Maiduguri Road. Nan mahaifina ya koma, kuma muka koma tun muna 'yan ƙananan yara. A nan na tashi, a nan na girma. Saboda haka gaskiya yadda na zauna a Kano ban zauna a jihar Bauchi haka ba, amma ni ainihi na ɗan asalin jihar Bauchi.
To jama'a masu kallon mu, kun ji asalin inda Alhaji Buba ya fito. To Alhaji Buba, masu kallon mu za su so wato su ji a lokacin da ka fara wannan wasan kwaikwayo, wato kamar misali daga yayin da ka fara har ka kai ga gaci zuwa inda kake a yanzu.
Gaskiya lokacin da na fara wasan kwaikwayo gaba ɗaya shekarun suna da dama. Tunda tun ban fi shekara 13 a duniya ba na fara wasan kwaikwayo. Akwai wata ƙungiya da take nan Kano a Mariri, sunan ƙungiyar Garkuwa, ƙungiyar wasan kwaikwayo ta garin Mariri. Muna yara lokacin ake saka mu a drama. Har abin ya shiga rayuwata, amma ba drama ta fim ba, stage drama. Har abin ya shiga raina na ji ba abin da nake so irin drama tun ina wannan age ɗin. To kuma ana nan ana nan akwai wani series da ake yi a gidan CTV wanda ya daɗa samun san na yi fim, shine wani fim Ɗan Magori da kuma wani fim da ake yi Ɗan Haki. To tun a wannan lokacin nake so, don na sha zuwa CTV don a sani. Akwai wani presenter ana ce masa Ke Kudu. Haka kawai ina yaro sai in je office ɗin sance ni ina so a sani a drama na lokacin ba fara fina-finai ba. Fina-finan Hausa gaba ɗaya ba fara ba, wajen 1990 wannan maganar da nake maka.
Tsohon labari.
A tsohon labari ne gaskiya. To tun lokacin nake ra'ayin abu. Sau ɗaya dai suka taɓa saka ni a cikin series ɗinsu. Bayan sun sa ni a cikin wannan Ɗan Magorin, na yi fitowa ɗaya, ɗan aike ma na fito. Zan je in kira wa Ɗan Magori budurwarsa. Na fito. To wannan ne kawai na san an fito da ni. To tun daga nan ba a sake sa ni a cikin wata drama ba har aka zo aka fara fina-finai.
To jama'a masu kallon mu, kun ji wato yanayin yanda Alhaji Buba ya fara wannan harkoki na wasan kwaikwayo har ya kai shi ga wannan gaci. To Alhaji Buba, masu kallo za su so su ji yanda aka yi har ka fara wannan shiri na Daɗin Kowa.
Eh, shirin Daɗin Kowa gaskiya abin ne ba wai na ji na nuna musu ina so zan shiga ba ne. Dan kamar yadda na gaya maka a baya, ni na so yin harkar har ma ta zo ta fita daga raina ma na haƙura, saboda sometimes za ka ga ba a ba mutane dama suna nuna ƙwarewarsu ta wani fannunnuka, kamar ta fannin drama ko ta fannin wani abu. In kai mawaƙi ne, in ba ka da gata sai ga kana da basira amma ba inda ka je. Haka kai ka iya acting ko ka iya wani abubuwa, in ba ka da dama, ba a baka dama ba, ba mai sanin ka har ya san kana da baiwar yin wannan abun da sauransu. To har na haƙura. Muna nan tare da mutanen arziki, ana ta zaune dai. Rannan akwai wani guri da muke zama, sai shi daraktan Daɗin Kowa, Adam M Adam kenan, Turufa, sai ya kira ni, sai ya ce da ni da Allah zan masa wani aiki. Sai na ce masa, wani irin aiki? Allah sa zan iya. Sai ya ce wani scene ɗaya zan masa gobe.
Sai na ce, to Allah ya nuna mana. Yace amma ka taho da babban riga, saboda irin sun ɗayan, ka gane, za a ɗan yi sun ɗayan ne kawai a wuce. Irin ba wai extra ne, ba wai wani important ba ne. Yawa, to shikenan, da suka zo aka zo aka yi wannan sun ɗin, sai suka ga na yi musu performance irin wanda suke so.
Ƙwarai da gaske.
To tun daga wannan performance ɗin da na yi, sai aka buɗe labarin, sai aka saka ni a ciki. To saboda haka ba wanda ya san wannan shiri, shi yasa jama'ar suka san ni har zuwa yanzu.
Haka ne. To, wato Alhaji Buba, daga lokacin da ka fara wannan fim, wato na Daɗin Kowa, kaman a yanzu shine fim ɗin da kawai ka focusing kake, ko kuma a'a, akwai wasu fina-finai kamar yanzu ko wani kamfani in sun kira ka aiki za ka iya zuwa ka yi, ko kuma a iya aƙidar kenan ka tsaya a Daɗin Kowa?
Eh, kafin na fara shirin Daɗin Kowa, na faɗa maka lokacin da muka gama wannan dramar, a fim ɗin da na fara fitowa a cikinsa shine Ibro Ɗan Cana Part 2.
Haka ne.
Lokacin Abdul, saboda Ibro kamar dai zan ɗauke shi kamar wane a gurina.
Haka ne.
Dalili yana tsawatar min da sauransu in ya ga na yi ba daidai ba. To akwai wani fim ɗin da na san an fara sa ne shine Ibro Ɗan Cana Part 2 kuma da Ibro Ɗan 49.
Haka ne.
Su ne fina-finai. Sai wani fim da aka yi ana ce masa, na manta sunan fim ɗin da gaskiya. To a wannan fim ɗin wai irin a ɗan baka dama ka yi fim, sai aka fito da ni a malamin roƙiya. To duk dai fim ɗin Kannywood ne wannan. To wa'annan fina-finai shine na fito a Kannywood.
Haka ne.
Su ne fina-finan da na fara kafin na zo Daɗin Kowa.
Haka ne. Haka ne. To jama'a masu kallon mu, kun ji wato yanayin aikin da Alhaji Buba yake a Daɗin Kowa, wato kuma da daidai basirar da Allah ya basa da ƙwarewarsa ita ta kai shi ga wannan fim na Daɗin Kowa. To Alhaji Buba, daga nan kuma za mu so wato mu san kamar misali, ka san wato kowace harka ta rayuwa akan tsinci wato kamar misali a ce ƙalubale. Kuma kamar ita wannan harka ta entertainment, wato wasanni na kwaikwayo, harka ce wanda mutane da dama akwai inda suke fassara ta. Akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a cikin wannan harka daga ɓangaren abokanai ko family related da sauransu haka?
Eh, akwai mana. Ai ba ƙalubale ba, bai zan ce ne da in za a ce ƙalubale da yawa.
Haka ne.
Kalubalau ne suna da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Kalubalau to zan ce ko ƙalubale bale.
Haka ne.
Gaskiya kalubalen suna da yawa. Saboda ban san kalubalen suna da yawa ba sai da Allah ya sa mutane suka san fuskata a faɗin duniya. Duk inda kai an san ka. Duk inda kai an san ka. Za ka ga wani idan kana harkar fim yana ɗaukar ka kamar mutumin banza. Kuma ba haka ba ne. Wani kuma yana ganin irin role ɗin da kake takawa halinka ne. Yanzu misali role ɗin da nake takawa ina fitowa a bani da mutunci.
Haka ne.
In dai a maganar kuɗi ce, to fa ba za ka moran ba.
Haka ne.
Duk yadda muke da kai, kuma in dai akan maganar kuɗi ne, to za mu iya samun saɓani da kai ko kai waye.
Haka ne.
To saboda haka wasu mutane suke ɗauka rayuwata ne, ni ba haka ne halina ba.
Gaskiya ne.
Ni mutum ne mai son wasa da dariya, kuma mutum ne mai son nishaɗi a koda yaushe.
Haka ne.
Kuma bayan ƙalubalen ɓangaren family da ka faɗa, gaskiya ni ban samu wani ɓangare ƙalubale ko daga cikin gidanmu ko ga ƙannena ko da mahaifiyata ko da mahaifina, ba wani ƙalubale tsakanina da su.
Haka ne.
Iya suna min addu'a, daman sun san can ina yi. Sun san can ina yi, sun san ra'ayina ne wannan.
Sosai.
To kuma addu'a suke min Allah ya ƙara ɗaukaka.
Haka ne.
Yawwa. Ni dai ƙalubalen da nake gani gaskiya kenan. Sai kuma ƙalubale irin na kana yawo a gari mutane su dinga yi ma wani ɗan kira. Wane? Sai kawai ka ga mutum irin ya ɗan fuska kamar ba shi ba ne. To gaskiya wannan ma yana ɗan ci min rai.
Haka ne.
Mutum ya zo ku gaisa da shi. Salamu alaikum, za ka ba shi hannu ku gaisa.
Ƙwarai da gaske.
To amma sai ka ji musamman yara ƙanana gaskiya sun fi ba mu problem. Kana wucewa za ka ji yaro yana zabga ma kira. In ka wayo kuma hey ya ci magani. Kuma kiran irin kiran kamar tsokana, kamar ya ga mahaukaci. To haka yara su. Wai su suna ganin ka a fim suna ga su zo su yi maka magana kamar wani zaka wulaƙanta su ko wani abu. Kuma ban san ba haka ba.
Sosai.
Wannan shine ƙalubale gaskiya da nake fuskanta.
Sosai.
Amma ɓangaren gida, family gida, ba ni da wani problem.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato masu kallo, kuna jin wannan zance na Alhaji Buba, wato acting ɗin da yake yi a Daɗin Kowa game da harkoki na kamar rashin mutunci akan abin duniya, wannan ba asalin karakter rayuwarsa ba ce. Wannan wani abu ne da ya shafi na wasanni na kwaikwayo wanda Kowane ɗan adam zai iya canjawa a duk lokacin da yake so a harkar wasannin kwaikwayo. To, Alhaji Buba, za mu ɗan je hutun ƙaramin lokaci, sai mun dawo. To jama'a masu kallo, a ɗan dakace mu, muna dawowa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa. Ku gyara zama domin ku ga abubuwan da za mu ci gaba da tattaunawa na gaba. Alhaji Buba, masu kallon mu suna sauraron wannan program, kuma na san cewa cikin yardar Ubangiji muna nishaɗantar da su, ko in ce kana nishaɗantar da su, domin za su ji daɗin ganin ka, da kuma duk wanda yake kallon ka bai san ka ba, bai kuma san tarihin rayuwarka ba, domin an ce wai kyan mutum a san shi, a san asalinsa.
Gaskiya ne.
To a yau wasu na ganin wanda ba su san ka ba, ba su san asalin ba, yau sun sani. Kuma wanda ba su fahimci halayenka ba, yau sun fahimci halinka na gari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin halin fim daban, halin rayuwa ta daban.
Gaskiya ne.
Yawa. To Alhaji Buba, wace shawara za ka ba wa kaman wato masu tasowa game da wannan harka?
Eh, shawarar da zan ba masu tasowa, akwai wani abu da ake cewa zafin nema baya kawo samu.
Haka ne.
To haka ita rayuwa, duk lokacin da kaga kana yin ta, kakkai gaggawa. In lokacin ka yayi, ko na arziki ko wai na suna ka ɗaukaka mutane su san ka, ko wai kuɗi, to duk lokaci.
Haka ne.
In ka bi rayuwa a hankali, kamar yadda ni da nake gaga gaga sai an san ni, sai an san ni, tun ina ɗan ƙaramin yaro nake son harkar fim, na gaya maka.
Haka ne.
To tun lokacin duk Allah bai mutane ma za su san ni da wannan harkar ba.
Haka ne.
Sai da na kai wajen 40 something years.
Haka.
Sai gashi mutane sun san ni a harkar da sauransu. To saboda haka kowa in ya shigo yana son waƙa kake so ka yi, harkar acting kake so ka yi, to ka bi a hankali, ka bi a sannu.
Haka ne.
Wallahi in dai Allah ya yi kana da abinci a cikin wannan harkar, sai ka ci.
Sosai.
In lokacin ka yi ba za ka wuce ba. Saboda haka bi da a hankali, musamman addu'a. Kana yi, kana yin addu'a, to shikenan sai ga Allah ya biya ma buƙatar ka ta yau.
Haka ne. To Alhaji Buba, a nan zan so in ji wace irin nasiha za ka yi wa kamar mutanen da suke shiga wannan harka taku domin su gurɓata harkar, domin akwai waɗanda sukan shigo wannan harka ba wani abu ne ke kawo su ba, wato kamar neman mata ne, ba su ɗauki harkar a matsayin sana'a ba. To wace shawara za ka ba su?
Eh, to daman ai abin da su mutane 'yan kallo ba su gane ba har abada. 'Yan fim da ake zagi, ake ganin su a fim, ana cewa su ne 'yan iska. Billahi lazi ba 'yan iska ba.
Haka ne.
Wa'inda suke shigowa daga waje ne suke zuwa suke bata 'yan fim.
Haka ne.
Ka gane? Misali ɗan fim kamar ni, misali ni mutumin kirki.
Haka ne.
To an san ni a duniya, wani saboda ya ganna a wani guri, kuma daman bai da tarbiyya mai kyau, sai izo jikina. Yana zuwa jikina, sai ga ya zo min da wata ɗabi'a wacce ni ba na yi. Musamman an fi samun wannan problem ɗin ga mata.
Sosai.
Mata 'yan fim. Tun asali 'yan fim, mace 'yar fim zaka samu kammalalliya ce, ba ruwanta da kowa. To wata fans ɗinta daga gefe sai ta shigo harkar dan tana ƙaunarta, sai ta zo ta ɓata ta. To tana ɓata ta, daman ita ba a san fuskar ta ba, ba a san ta ba, sai ta koma gefe. Ita kuma da ta ɓata ta, ita kuma sai ta ci gaba da yin irin wannan harkokin banza. To tana ci gaba da yin harkokin banza, shikenan sai a ce ai yan fim ne sun ɓata kowa, sun gurɓata tarbiyya. Ba a san wani ne da ya shigo daga wata ce ta shigo daga can gefe ta zo ta gurɓata wannan ta cikin harkar ba. Ita kuma ta ci gaba da ta biya wannan al'ada, saboda tana ganin tana fim ba mai kwabarta, ba mai waye waye. To su kuma yan kallo su ce ai ba za su tuna ɓata ta akai ba, ba su da wannan tunani tunda ba harkar suke ba. Sai a dinga kuɗin goro ana ai yan fim yan iska ne.
Haka ne.
Ko kuma ka an ce yan fim sun ɓata tarbiyya. Dan fim bai ɓata tarbiyya.
Sosai.
Tun before a fara Hausa fim ana fina-finai wanda suka fi yanzu a Hausa fim haka ba a wa mace. Haka ɗin nan a kawo mace, wai misali saurayi da budurwa ta haka ta riƙe, ba a yi. To amma wai daga an yi ɗanyi wani mistake a Hausa fim, sai ka an ce ai yan Hausa fim ne suke ɓata tarbiyya.
Sosai.
Wannan ba hujja ba. Sai ka samu wani can yana abu na rashin tarbiyya, ba za a yi magana ba, amma ɗan fim na yin kis. Duk ɗan adam ba wanda zai ce baya saba Allah.
Kwarai da gaske.
To saboda haka a yi mana uzuri dan harkar mu ce, dan ana ganin fuskokin yan fim a TV ba wai yana nufin yan iska bane. Wani ma ya fi ka tsoron Allah.
Sosai.
Yawwa, saboda haka ba yanzu in kai ɗan kasuwa ne, akwai irin saban da kake wa Allah. In kai mai sai da rake ne, akwai irin saban da kake wa Allah. Kai duk ko aikin mota kake ko me, to duk ba a gani sai na ɗan fim.
Sosai.
Saboda shi kaɗai ne ana nuna fuskarsa kamar ana ganin kawai yana mutuwa wuta zashi. Wannan ba hujja bane, fim aiki ne kuma waƙa ma sana'a ce.
Sosai.
Saboda haka kowa dai ka tsaftace Sana'arka za ka ga tsafta, in baka tsaftace ba kuma kai da kanka.
Sosai sosai. To jama'a masu kallon mu, kun ji wannan shawarwari da Alhaji Buba ya ba wa sababbin upcoming artists, wato ma'ana waɗanda suka shigo wannan harka daga baya kenan. Su kasance masu ɗaukan wannan shawara ba don kuma domin gyara ma wannan sana'a wajen zama. Saboda akwai waɗanda kulliyaumin suna nan suna yi wa sana'ar wata fassara ta daban. To daidai da abin da ka shigo da shi, abin fassarar da ka ai manufarka da ka shigo da ita wannan harka, to ita fa ɗan kallo zai kalle ka da ita. To don Allah muna roƙo ga baki ɗayanmu, ina roƙo da yawun Alhaji Buba, wato sababbin aktocinmu, don Allah su kiyaye. Sannan kuma akwai wata kalma da ake kira kantawaye ga waɗanda ba ma a harkar suke ba, sai su yaudari wasu su ce musu ku shigo zan iya kai ku, wanda ƙarfinsu ma bai kai su iya kai wanda suka kawo ɗin ba. To don Allah a tare a kiyaye ga baki ɗaya. Yawa. To tambaya ta gaba Alhaji Buba, ko kuma in ce wata shawarar da nake nema ka sake bayarwa. Kaman ga kayi maganan mata ɗazu. Kaman ga mata yanda ka faɗa masu shigowa cikin wannan harka. Akwai mata da suke shigowa cikin wannan harka ba tare da iyayensu sun sani ba. Kuma ni a nawa tunanin abu ne mara kyau, wanda kamar yanzu misali idan a matsayina na a ce ni director ne ko ni producer ne, na ɗauko yarinya na sa ta a fim wanda a matsayin iyayenta ba su sani ba, kaga za su iya danƙara ni a kotu. Kuma cikin yardar Ubangiji za su iya yin nasara a kaina. To wace shawara za ka ba wa 'yan mata, Alhaji?
Eh, wayannan mata shawara da zan ba su, su ji tsoron Allah. Saboda ni ta taɓa kasancewa da ni. Akwai wani zan iya cewa yaro na ko abokina tare ta so, zan ci iya cewa da yaro na Hanza Fulana. Akwai wata yarinya da ta zo ta ce ita fim take so ta yi. Ta makale mana, ai sai ta yi fim, sai ta yi fim, sai ta yi waye. A'a. Ashe yarinyar nan daga gidan mijinta ta gudu. Sai ni na ki daure mata, na ki ba ta goyon baya. Na ce mata sai na yi bincike a kanta. Ina cikin kan wannan abin, yarinyar nan saboda na ki ba ta damar ta fim har ta so ta yi min irin rashin kunya haka. Ashe ita da aurenta ma ta gudu don ta yi fim. Ƙarshe da bincike bincike, mijinta ɗan nan Azare ne. To saboda haka ni shawarar da zan bayar, duk wacce za ta fito harkar fim, kuma alhamdulillah an yi wannan gyaran, a tabbatar an iyayenta sun sani, yan uwanta sun sani, sun sa hannu cewar mun yadda wance ta yi harkar fim. Saboda a gabanmu an sha tafiya kotu akan wasu sun ga fuskar yarsa a fim. An yi sau biyu a gabana wallahi. Saboda haka duk yarinyar da za ta fito harkar fim, iyayenta su sani. In ta fito, misali kai producer ne, ka kira ta aiki, tana gama aiki ta kama hanya ta koma gidansu. In ran ta koma gidansu kuma shikenan, kai ta fita daga hannunka. In ta je ta wani abu wanda ba daidai ba, ita ta jawo kanta. Amma duk yarinyar da za ta fito harkar fim a yanzu, a tafiyar da ake a yanzu, ni dai a sani na, dan akwai fama sai kin zo kin cike fom, an haɗa ki da wakili, an je an ga mahaifanki tukunna, in ma an ce sai an sake a fim ɗin dole. Kuma akwai rijista da ake yi. Amma kuma akwai ɓata gari. Akwai wanda zaka ga sun yi ID card na ƙarya, a zuwan su 'yan Kannywood ne, yarinya 'yan Hisba ko 'yan sanda suka kama ta, sai ga ta nuna, kuma ba alaƙarta da fim, ba wani abu da za ka ga ta alaƙanci ka ganta tana yawon ta zubar ɗinta da shaye-shayenta, shan totalin da ƙwaya a cikin Sabon Gari. Kana taɓa ta, ta ce mu 'yan fim ne. Kwanaki akwai wata yarinya da aka kama, na zo wucewa sai akan mashin, sai aka gani 'yan sanda kawai na ga sun kira ni, na ta ko wani karya doka ne. Suna zuwa kawai suka haska ta da cocila, ka san wannan, saboda sun gane harkata. Na kalli yarinyar nan ne haka, na ce a ban san ta. Ta ce mana yar fim ce. Sai na ce a wani kamfani kike? Na irgo mata kamfanin nuka wanda suke harkar fim, iya wanda na sani. Ta kasa faɗa, ta kasa magana. Na ce waye uban gidanki a industry? Ta kasa magana. Na ce ina ID card ɗinki? Ina duba sai na ga na ƙarya ne, saboda ni ma ina da nawa.
Haka ne.
Ina duba na ce yalla bai, wannan ƙarya ne, jabu ne. Na ɗauko musu ranar nuna musu, suka tafi da ita. Har kotu sai da suka kai ta. To saboda haka duk mata masu yin irin wannan ƙaryar, suna cewa su ba 'yan industry ba ne, suna cewa su 'yan industry ne, to wallahi su shafa gemun su ruwa. Dan wallahi hukuma tana nan tana bincike. Yawwa, kuma ya kamar da na gaya ma, ba wata yarinya yanzu da za ta sake shigowa harkar fim ka ɗauke ta ka sa ta a fim ba tare da sanin iyayenta ba. To wallahi fim ɗinka zai yi gwari, Kai ma za ka yi gwari, don wallahi za a iya, ko iyayenta ba su kai ka kotu ba, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano za ta kai ka kotu.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne magana.
To, Alhaji Buba, akwai kamar yanzu yadda kake wayannan bayanai, kamar maganan 'yan sanda za su yi wani abu a kai. To, a nan na fara ji kamar zancen gwamnati ya shigo.
Eh.
Haka ne?
Haka.
To, ta wata ma majiyar wai sukan ce gwamnati ba wani tallafi da take bawa 'yan fim. Wato ƙorafe-ƙorafe kan taho akan gwamnati. To, Alhaji Buba, wai shin kana ganin akwai wani abu da gwamnati za ta yi a yanzu wanda za ta tallafa wa ɗan fim, wato ya iya tsayuwa da kafafunsa?
To ai ko gwamnati ta ce za ta tallafa wa 'yan fim, maƙiyanmu wanda ba sa son ci gabanmu suke fakewa da addini.
Haka ne.
Su suna baɗalar su, suna nuna mu 'yan fim ne muke baɗala. Mu kuma mu sana'ar mu muke. Su ma suna tasa, amma kuma da irin abin da suke su suke daƙile mu. Yanzu an ce za a yi film village.
Haka ne.
Daga cewa za a yi film village aka yi ta. Dan me za a yi musu film village? Waye an manta lokacin da su 'yan siyasa suke yaƙin neman zaɓe. 'Yan fim sun ba da gudunmawa. 100%. Sun ba da jininsu, sun ba da kirikiri. Za ga jarumin fim ya fito cikin jama'a yana saiwa ne. Wannan nan ya ci zaɓe, aka zo za a yi mana film village, aka yi uwa aka yi makarɓiya, aka hana. Wayan an yi za a ɓata tarbiyya, in an yi za a yi iskanci. Film village kowa ya san ko a America akwai film village.
Ƙwarai da gaske.
A Saudi Arabia ana film. Nan ne ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin fim a ƙasar. A Dubai ana yin fim. Ƙasashen Larabawa nan ba wanda ba sa fim irin nasu.
Sosai sosai.
Duk wanda ka je zaka samu suna da film village. To film village ana nufin nan za mu yi marketing ɗinmu, nan za a shirya fina-finan, ko fim 100 ne za a shirya shi a wannan gurin ba tare da kowa ya gane ba. A shigo cikin al'umma ba, duk wanda ka gani a gun ɗan fim ne. To aka ce ba za a yi ba, za a ɓata tarbiyya, bayan ni kuma na san a nan Kano akwai Sabon Gari. Kowa ya san abin da ake a Sabon Gari. To wai film village wanda in an yi ta dole mai tsari. Ba da ma a film village a bar wata mace ta dinga kwana a gurin. In kin gama aikin ki tafi. In ka gama aikin ka, okay, za ku kwana ne a gurin, akwai tsari. Tunda za a yi hotel hotel a gurin. Akwai tsari mai kyau da za a yi. To aka zo aka hana, aka ce ba zai yiwu ba, waye mutu waye dawo. To saboda haka duk abin da gwamnati ta ce za ta yi mana na alheri hanawa aiki. Shi yasa gaba ɗaya muke samun naƙasa a harka.
Ƙwarai da gaske. To wannan a cikin bayananka yadda na fahimta, Alhaji Buba, shi kamar wato wannan film village da ake tunanin cewa ko za a yi shi a nan Najeriya kenan, wato game da Nollywood da Ok, Kannywood ne kawai.
A ɓangaren Kannywood. Alkawari aka yi mana idan gwamnati ta hau za a yi mana Kannywood, za a yi mana film village. Bawan Allah nan yana hawa mulki, wallahi da aikin da ya so ya buɗe ke. Shi kenan wani ɗan majalisa ya miƙe ya zo ya haɗa kai da wasu malamai, aka zo aka dinga maganganu. Yawwa, aka dinga maganganu, in an yi wannan gurin an ɗaure harkar iskanci, saboda su kawai har abada su a 'yan iska suke ganin 'yan fim. Yawa, saboda haka sanin gaibu kuma wannan sai Allah, sai wanda ya halicce mu. Allah ne ya san mai tsoronsa. Allah ne kuma ya san wanda ya wa baiwa yake da tsoronsa, yake tsare hakokinsa. Yawwa.
Wato a fahimta ta, shi dai film village zai kasance wato ci gaba ne ga 'yan fim, kuma ci gaba ne da ita kanta gwamnatin ma.
Ai ba ƙarami ba, gwamnati a kullum harajin da za ta dinga samu a film village, wallahi Allah ne kawai ya sani.
Kwarai da gaske.
Da an yi shi.
Kwarai da gaske.
Da sai an yi shi mutane za su gane me aka yi, kuma za su gane ba wai ɓata tarbiyya ba ne ko wani bariki za a dinga yi a gurin. A'a, ba wannan ba ne. Da ita kanta gwamnati harajin da za ta dinga samu a gurin sai abin ya ta daɗa buɗewa a ta jihar mu. Misali an buɗe a Kano, an buɗe a Jos, sai an buɗe a Kaduna. Ai nan ne cibiyoyin fim ɗin. Kano, Kaduna, Jos. Saboda haka duk sai an buɗe a wayannan wuraren. Yau.
To Alhaji Buba, tambaya da zan yi kusan ta ƙarshe domin mun fara samun ƙarancin lokaci. Alhaji Buba, wannan harka ta fim da kake yi, wato ita ce kaɗai harkar da kake ko kuma akwai wasu sana'o'i da kake a bayan fage?
Gaskiya ba harka ta bace kaɗai, saboda ɗan fim ma zan ba su shawara kakka dogara da harkar fim ita kaɗai. Saboda fim yana da lokacin da za a gayyace ka, ka je ka yi ka samu wani abu. Yawwa, a dinga kasuwanci. Dan ni gaskiya ina kasuwanci. Kuma bayan fim da nake, Allah ya mun baiwa ina waƙoƙi. Yawwa, amma waƙoƙin da yake ba kullum nake yin su ba, na fi yin na siyasa ne da sauransu. Yawwa, to in dai kana harkar fim to ka dinga kasuwanci. In dai kana kasuwanci to magana ta ƙare. Amma in ka ce da harkar fim ka dogara ita kaɗai, a yadda ake mana bita da ƙulli, ba a so masana'antar mu ta ci gaba. To gaskiya ina tausaya maka.
Yawa, wannan shi.
Haka ne. To a gafarce ni, Alhaji Buba, da na ce wannan ita ce tambaya ta da za ta zama ta ƙarshe. Kuma a rashin sani na ban san cewa ma ashe Alhaji Buba mawaƙi ba ne. To Alhaji Buba, kamar yanzu misali a cikin lokacin da kai fara fim ne ko ka fara waƙa, ko kuma a waƙar ita daga baya ne ka samu ra'ayinta?
Gaskiya na fara yin waƙa before film. Waƙo ai a cikin harkokin waƙo da na ga harkar industry ɗin ba a kira na aiki, ba wanda ya taɓa ma gwada ni ya ga ya acting ɗina yake da sauransu. Sai kawai na ci gaba da waƙoƙi na. Muna tare da Ibrahim Danko. Yawwa, na ci gaba da waƙoƙi na kawai, bana komai ma sai waƙoƙi, har Allah ya jeho ni kuma na aka bani dama na gwada baiwar da Allah ya min a ɓangaren shi fina-finai.
Haka ne.
Yawwa.
To Alhaji Buba, a cikin waƙoƙin nan da ka yi, akwai wanda suka ɗan fita gari suka zagaye duniya?
Gaskiya waƙoƙi na duk da suka fita gari waƙoƙi ne na siyasa gaskiya. Waƙoƙin siyasa ne. Yawwa, amma na yi na rayuwa wanda dai ana ɗan sawa a gidan rediyo da sauransu.
Haka ne.
Yawwa, amma ban yi wani album, standard album wanda zan ce za a san shi ba.
Eh, to Alhaji Buba, ni zan so in nemo waƙoƙinka. Kuma wai ka san an ce idan ka je mahauta za ka siyi nama. Sai ka ga mahauci ya yanki wani nama ya ce wannan na miyar gidana ne. Wai bisa ga hikimar da za ka yi shine ka ce to kai ɗin wannan ka fi so, saboda wannan da ya ware ɗin duk yanda aka yi ya fi kowane nama daɗi a cikin nama. To a cikin wannan waƙoƙin da kai, wacce waƙa ka fi so, Alhaji Buba?
Gaskiya waƙa da na fi so, Labarin Kurkuku.
Haka ne.
Ka san na ɗan taɓa zaman kurkuku na shekara ɗaya, dan ba na ɓoye wa kowa. Yau saboda kuma ba wai sata ne aka kai ni kurkuku ba, ba komai ba ne, har hidima ce ta siyasa har na samu kaina a gidan yari. To bayan na fito ne waƙar Labarin Kurkuku, na bawa gidan rediyon Wazobia ma, da suna sawa sosai. Na ba da labarin yadda gidan kurkuku yake, da yadda zaka zauna da 'yan gidan kurkuku lafiya, da in ka shiga gidan yadda zaka kwantar da hankalinka don kar hawan jini ya same ka. Duk a cikin waƙar na yi bayani.
Haka ne. To na gode sosai, Alhaji Buba, kuma ina ganin masu kallo zan ari bakinsu su ma in ce sun gode.
Madalla.
To Alhaji Buba, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. To jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na The Focus. Kun ji yadda rayuwar Alhaji Buba ta kasance a cikin wannan harka ta fina-finai, kuma Alhaji Buba cikakken ɗan kasuwa ne. Sa'annan kuma kun ji wata ɗan tsautsayi da ta faɗa wa Alhaji Buba har ya yi zaman prison, amma ba tare da aikata wani criminal offense ba. Sa'annan mun gode, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Unity TV tare da ni Umar Abdul Malik Bello.